Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar.
To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka kunna wato akwatin talabijin ɗinka, kana tare da gidan TV na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare kuma da ni Rabi'u Mahmud Kaura, inda muke gabatar da shirin sharhin jaridu. Yanzu kuma lokaci ne da zan gabatar muku da bakonmu wanda zai taya mu wato sharhi da fashin bakin labaran da muka riga muka karanto muku kanunsu. Bakon namu na yau ba wani ba ne illa Hassan Ibrahim Ɗangida, wanda ya kasance kuma babban edita ne a Map Magazine, mai sharhi kenan kuma a wato abin da ya shafi al'amuran yau da kullum kamar yadda kuka saurara. To ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa. Alhamdulillah. To ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga bari mu fara duba wato al'amuran da muka riga muka karanto labaran da suke kaiwa da kawowa a wato wannan safiya. Cikin labaran da muke ta gani shine akwai labarin da ke magana akan rikici na cikin gidar jam'iyyar PDP, idan muka fara da ɓangaren siyasa kenan, inda ake ta ganin cewa wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar, wato National Working Committee kenan, suna kin amincewa da shi sakataren jam'iyyar da ke wato ci a halin yanzu. Ya kake ganin wannan rikice-rikice da ke faruwa a jam'iyyun adawa, musamman aka auna shi da zaɓen shugabanci na shekarar 2027 mai gabatowa?
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu daga faɗin duniya, daga ko'ina, muna yi muku barka da wannan lokaci. Allah ya bamu damuna mai albarka. To Malam Rabiu, idan ka duba ita dama siyasar Najeriya haka ta gada. Duk lokacin da aka busa usul na siyasa, za ka kalli cewa akwai abubuwa da yawa wanda suke ɗaukar wani salo. Musamman idan ka duba ita jam'iyyar PDP, za mu iya cewa wato an nannaɗe kura da fata akuya ake cewa komai. Wasu daga cikin membobinta waɗanda suke cikinta sun fita sun koma jam'iyyar APC. Da iya yiwuwa sun koma jam'iyyar APC ne don su zama 'yan leƙen asirin da za su dinga ɗauko wasu abubuwa suna kawowa. Da iya yiwuwa kuma wasu waɗanda suke APC sun dawo PDP ne don su dinga ɗauko wasu sirrukan APC suna kawowa. Idan ka duba a yanzu jam'iyyar PDP, za ka iya cewa ba ta da wani ƙarfin tasiri a Najeriya, domin duk wasu jigajiganta waɗanda ake tunanin cewa za su iya bata wani abu da za ta samu nasara kamar da ta samu nasara a shekara ta 2023 ba sa cikin ta wasu daga ciki. In ka duba, akwai wasu gwamnoni ma na kudancin Najeriya waɗanda 'yan PDP din ne, amma sun fita sun koma jam'iyyar APC. In ka duba kamar shi Nyesom Wike, a irin abubuwa da yake yi da sauransu, minista ne shi na babban birnin tarayya Abuja, sannan kuma dan PDP ne. Ina kuma da tabbacin cewa babu yadda za yana minista yanzu a zo za a yi zaɓe a shekara ta 2027 ya ba PDP gudunmuwa, dan ba zai yiwu ba. Inda a ce misali jam'iyyar PDP za ta gane, sai ta zauna ta yi karatun ta nutsu. Irin waɗannan mutanen waɗanda suke camouflage da PDP suna wani fati din suna wani, su sallame su mana. Ai a matsayinsa na jam'iyya suna da damar da za su iya dakatar da mutum ko ma su kore shi. Amma kamar mutum ne yana tare da kai, yana kuma cin dunduniya ka, kuma kana ci gaba da mu'amala da shi.
Kai kenan kana ganin babu yanda za a yi wata jam'iyya ta buƙaci taimakon dan wata jam'iyya?
No, kowace jam'iyya za ta iya neman taimako, amma sai dai fa ka faɗa officially ka ce ka bar wannan jam'iyyar, domin wannan shine anti-party. Bai da za a yi kana cikin mutane kuma ka koma shiga cikin wani party kana aiki da su, kuma ka dinga claiming cewa kai kai ne mai party din. Tunda zai dan ka duba duk waɗannan rigingimun da ake yi, ai Nyesom Wike ne yake so ya kafa shugabancin sa daban. Tunda ba don komai ba, babban abin da zai baka mamaki shine shi jagoran adawan ma gabaki ɗaya, wanda ana tunanin shine yafi kowa ƙarfi da tasiri a cikin jam'iyyar PDP, ya fara tunanin cewa zai bar jam'iyyar ko kuma ya ma barta ya ɗauko sabon party wanda yake so, wato All Democratic Alliance ne ko ADA, wato shine Alhaji Atiku Abubakar, wanda kaga inda Atiku Abubakar irinsa suna cikin jam'iyyar PDP, shine ma za ka fara tunanin cewa za ta iya kai bantanta ko za ta taɓa wani abin arziki. Amma babu yadda za a ce irinsa Atiku Abubakar su bar jam'iyyar PDP ka kuma yi tunanin za su iya taka wata rawar gani a zaɓe mai zuwa.
Amma har zuwa yanzu dai bai ayyana barin jam'iyyar na PDP.
A wasu labarai da na karanta shekaran jiya, akwai da kansa ya faɗi cewa akwai jam'iyya da suka aika wa INEC domin ta yi musu rijista. Kuma jiya na kalli cewa kamar INEC din ta ce wai wannan ADA ɗin bata cika wasu requirement ba.
Wasu ka'idoji ba.
Yes, to wannan shine. Kuma a yanzu, duk da ba mu zo kan wannan ba, kama akwai jam'iyyu wajen guda 100 da suke ƙoƙarin cewa INEC ɗin ta yi musu rijista da sauransu, wanda kuma ni sai nake ganin cewa ma ba na jin cewa akwai wasu jam'iyyu da za su yi tasirin jam'iyyu guda uku a Najeriya. Na farko ita jam'iyyar APC da kuma PDP din, sai kuma LP. Amma duk wata jam'iyya da za a zo a kafa ta, bana tunanin za ta yi tasiri a Najeriya.
Amma ba ka ganin yadda LP ita ma ta zo lokaci ɗaya ta iya yin tasiri, da yiwuwan su ma wasu jam'iyyun su iya yin tasiri?
Mutanen da suka shiga cikin Labour Party din zaka duba. Ta iya yiwuwa, ba mamaki in dai shi wanda yake cikin LP ɗin, wato wanda shine Peter Obi, zai zauna LP ɗin, Atiku zai zauna AD, Nyesom Wike da waye waye za su zauna APC. Ba na jin akwai kuma wani ɗan siyasa wanda yake da wani capacity, idan ka cire Rabi'u Musa Kwankwaso, da zai iya ɗauka wata jam'iyya kirkire ta ta yi tasiri a Najeriya. Tunda yanzu misali dama ai in ka duba one party system ne kawai rabawa ake yi. Duk waɗannan mutanen da ake magana a kansu, babu wanda bai yi party ɗaya da wani ba. Idan ka duba, Peter Obi ya yi party ɗaya da Atiku a baya, Atiku ya yi party ɗaya da Kwankwaso, Kwankwaso ya yi party ɗaya da Tinubu. So duk irin waɗannan abubuwan ne idan ka duba. Nyesom Wike ya yi party ɗaya da duk waɗannan mutanen da na lissafo maka. So Nigeria one party system ne, sai dai amma kowanne idan ya ga dama a wata gaba zai iya zaɓa wata jam'iyya da zai iya shiga domin ya tsaya takara idan yana so.
Ana ta rikice-rikicen cewa ana neman a mai da Najeriya ta zama one party system ɗin da kake ta faɗa, wanda kuma ake ganin in haka ya faru zai iya zama ma barazana ga siyasar Najeriya. Amma kuma kai tsaye kai kana cewa ai dama already a party ɗaya ake a
One party system ne ai a Najeriya. Waɗannan mutanen da na lissafo maka yanzu, misali idan waɗannan mutanen gaba ɗaya sun zo sun ce Tinubu ya gaza, da can lokacin da suna party ɗaya da Tinubu, su me yasa ba su yi abin da za a zo a ce su ma suna da wani achievement ba? Idan ka duba shugabannin Najeriya gabaki ɗaya, dukkanin su ƙudurinsu da tunaninsu iri ɗaya ne, sai dai wanda Allah ya tsallakar. Mu fara ɗaukar shi Atiku Abubakar, ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Idan ka je ka duba local government ɗin shi yanzu, ɗan ganye ne local government a Adamawa, wani gari da ake ce mai Jada. Mutanen garin da kansa suna korafi akwai abubuwan da har yanzu na social amenities wanda bai ishe su ba.
Abubuwan more rayuwa.
Abubuwan more rayuwa wanda har yanzu ma bai ishe su ba. Ya za a yi ka zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ka zama number 2 a Najeriya, amma har ƙauyen ka su zo suna yin korafi suna cewa akwai abubuwan da har yanzu baka iya samun musu da shi ba? Haka zalika idan ka ɗauko a cikin su ma ɗan gwara-gwara shi Nyesom Wike ɗin, lokacin da ya gwamnan jihar Rivers, mun ga irin faɗi tashi da ƙoƙarin da ya dinga yi domin ya ga cewa ya yi modernizing ɗin jiharsa. Amma idan ka ɗauko irin su Nasiru El Rufai ɗin, har yanzu mutanen jihar Kaduna suna korafi akan shi, suna korafi akan akwai abubuwa da yawa da yawa na rusa 'yan kasuwa wajen gina garin, wanda kuma 'yan kasuwa ya kamata ka fara gina kafin ka rusa garin. So irin wannan da sauransu. Haka idan ka je ka ɗauko shi Peter Obi ɗin, shi ma akwai wasu 'yan abubuwa shi ma da yawa wanda mutanen garinsa suna yin korafi. Sai dai amma ka san su suna da bambanci da irin mutanen mu. Su sukan iya rufa mutanen su asiri ko da sun yi wani abu, sabanin mu mutanen mu da kawai jira muke yi shugaba ya wani abu, dama mu zo mu ci gaba da aibata shi. So in ka duba dukkanin su kamar dodo ɗaya suke yi wa tsafi. Kafatanin su 'yan siyasa mutum 80 ne daga cikin mutum 20 ne a cikin 100 za ka samu mutanen kirki. Kullum ina faɗa wannan maganar. Kowa babu abin da yake fighting yake yadda zai tsira da rayuwarsa da ta 'ya'yansa da na ƙannan matarsa da kuma waɗanda yake so. Amma galibi ba dan al'umma suke yi ba. Babu yadda za a ce a zaɓe ka ɗan majalisa kai shekara 8 kana kan mulki, amma idan ka je constituency project, idan ka je local government, ba za ka tadda ya kawo guda ɗaya ba. Idan ka je, ba abin da yake bata maka yake bani kunya, sai idan an zo ana plenary sitting, ana yi na ranar da ake guda fa biyu ake yi a sati, Laraba Alhamis ko Talata Laraba. Amma wallahi zaka samu akwai dan majalisa ya fi wata 2 da bai zo wannan wajen ba. Kuma shi dan majalisa fa an zaɓe shi ne fa dan ya je majalisa fa ya kai kuduri, sannan kuma ya samar da wani abu wanda al'ummarsa suke buƙata. Ba fa an zaɓi dan majalisar tarayya ba ne dan ya raba babura ko ya raba motoci ko ya sai maka gida ko in mata ka ta haihuwa kwankwasa mishi gida ya baka kuɗin rago. Ba dan haka ka zaɓi dan majalisa ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa idan kuka je wajen su suke muku wulakanci, domin sun san roƙo kuke zuwa yi wajen su. So tun da ka zo ka roƙe ni abu, idan ne maka wulakanci, gobe ma za ka sake dawowa ka roƙa. Amma idan dan majalisa ka zaɓe shi shekara ɗaya, ka ga ba a tona maka borehole ba, ba a yi maka titi ba, ba a gina maka primary health care ba, idan ya zo ku tare shi, ku yi masa warning, gobe ba zai dawo ba sai ya samar da wannan abun. Amma bai yi muku wannan abun ba, ya dawo ya zo da babura a cikin kanta ya zo ya raba muku.
Gobe ba za ka iya tunkara saka ce ba ku da ruwa ba.
Babban abin da yake ba ni takaici abin da ya shafi musamman 'yan majalisun nan a Najeriya shine mafi yawanci a tsari na shugabanci na ko kuma a ce na wakilci, kana da ofis a inda kake wakilta wanda akalla za ka zo su wasu adadi a kowace wata ka gaba ka ji korafe-korafen mutanenka, kana ka je majalisa ka wakilce su da kyau, kana mai wato sanin abubuwan da suke buƙata kuma suke so. Amma mafi yawanci wa'innan wakilan fa za ka ga in za su shiga garin nasu ma sai an sanar, an yi wata gagarumin biki da yake alamta cewa kila ba fasa zuwa sai shekara shekara, ko kuma kila sai bayan shekara 4 ma ana shirin yin wani zaɓe.
Kuma ka gane fa, a cikin 'yan siyasa akwai wanda suke daɗewa ba su je garin nasu ba, amma idan sun tashi zuwa da abin alkhairi suke zuwa. Za mu iya ba da misalai da yawa a matsayin mu wanda muke shari'a kan al'amuran yau da kullum. Na san wani dan majalisa guda ɗaya ko kuma guda biyu da zan iya ba da misali a kansu. Akwai Mukutar Betara, yakan ɗan ɗauki lokaci bai je garin shi ba, mazaɓarsa ba, amma idan ya tashi zuwa za ka yi mamakin abin da zai je da su. Kwanakin baya nake samun labari ya ware miliyan 100 zai raba wa mutum 100, kowa naira miliyan 1.
Miliyan 1.
To idan aka baka miliyan 1, ba za ka je kai jari ba ko da na POS ne? To kaga irin waɗannan sai mu iya cewa su dan in sun daɗe ba su je ba ma suna zuwa da abin alkhairi. Na faɗa maka cewa dan majalisa ba an zaɓe shi ba ne ba dan ya ba da kuɗi, amma ai wani lokacin ka gina ɗan adam ya fi ka je ka gina abin da ɗan adam ɗin zai taka.
Wannan gaskiya ne.
Akwai misalai da yawa kuma inda za ka gane cewa 'yan Najeriya ba su shirya canza shugabanninsu ba. Mutum ne zai zo ya dinga gana muku azaba, yana gasa muku aya a hannu, amma ran da ya zo ya baka kuɗi shikenan duk ka manta da wannan Baka duba rayuwar 'ya'yanka da ta matarka da ta iyayenka.
Da wannan. Ko kila ya baka taliya ma guda ɗaya ko
Kawai kai wannan taliyar da ya baka shikenan ta biya ma buƙata, ka dafa da kai da iyalanka ku ci a wuni ɗaya, wannan shikenan buƙata ka ya biya.
To Allah ya kyauta. To bari mu koma ɓangaren abin da ya shafi tsaro, wanda kuma har yanzu ana ta saba ta juyata da samun wato tsumbulakuwar matsalarsa kenan. Akwai wani labari nan da yake cewa an yi taho mu gama a jihar Niger, wanda kuma ya yi sanadiyan sojoji da dama da masu 'yan ta'adda ɗin. Har yanzu matsalan tsaro na ci gaba da kaburi a Najeriya. Ya kake kallon wannan al'amari, kuma wai menene ya kamata a ce an yi don kawo
Wato ni Malam Rabi'u, duk lokacin da aka zo magana insecurity a Najeriya, abin yana bata min rai, yana kuma zaman min wani irin al'amari wanda sai in kalli cewa kamar abin kunya ne. Wai har yanzu a Najeriya wai ba a kai level din da ni da kai yanzu za mu iya tafiya da daddare ƙarfe 12 dare mu tafi kanti ko wani waje ba tare da wani ya tare ka ba. An kai gabar da wasu yanzu a wasu garuruwa idan zaka tafi masallaci kai sallah asuba, sai ka nemi abin da zai kare kanka zaka tafi da shi, saboda zaka iya towa wani yaro dan ƙarami, dan ƙaramin yaro wanda bai wuce kaninka ba, ko in kai aure da wuri ka haife shi, ko shine zai tare ka da wuka, wai in baka bashi waya ba zai iya caka maka. In muka koma irin wannan kenan na cikin gida ma kenan.
Na cikin gida.
Yanzu mace bata tsira ba, dan ƙaramin yaro bai tsira ba, jariri ma bai tsira ba, babba bai tsira ba, dattijo bai tsira ba, kuma kare ne yake kashe ragon layya.
jariri ma
Kullum idan ka duba social media sai ka kalli mutum wanda yake da iyalai kamar mata uku da yara guda 20, wai wani ya tare shi ya buga masa wuka ya mutu. Duk nauyin wa'ancan mutanen da ya zo ya bari shikenan ya dawo sun zama rayuwarsa ta zama bata da wani amfani. Ina mai tabbatar maka da cewa a garin da aka yi abun, gwamnan garin ba zai iya takawa ya je ya musu ta'aziyya ba, ko ya ɗauki nauyin 'ya'ya guda biyar, ya ɗauki nauyin makarantarsa a cikin wayannan yaran da ya bari. Wanda kuma shugabannin primary duties ɗinsa shine fa su samar da tsaro fa, su samar da tsaro da kula da lafiyar al'umma, shine primary assignment wanda yake akan shugaba. Idan muka koma magana kidnappers da ake yin magana, sun tara sojoji sun kashe, har yanzu a Najeriya fa ba ka da sojoji da suka wuce mutum 233,000 har yanzu a Najeriya, ƙasa da take da mutum miliyan 237. Me yasa in har so ake a samu security garuruwan da waɗannan bandit da suke cin kasuwa, a je a gina barikin sojoji a irin wannan wajen? Ministan tsaro ba shi da wani aikin da zai yi a Abuja. Haka irin su wayannan su waye waye da sauransu dan ba su da wani abu da za su iya yi Abuja.
Su IGP na 'yan sanda da sauransu.
su dinga relocating su IGP, su dinga reporting duk sati suna zuwa suna yin weekend a wannan garuruwa. Lokacin Buhari zan iya tunawa, na manta sunan IGP ɗin, tunda irin a zamanin shi an yi IG kamar guda biyu ne. Akwai wani IG da aka ce relocating ya tafi Benue, ya ƙi zuwa.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Buhari ya ce relocating ya tafi Benue, lokacin Buhari baya nan, bai koma ba saboda ya raina shugaban ƙasa.
koma Benue, Sai da ya je Benue ma yake mamakin wai ashe bai je ba. To amma wannan ai ya zama kaman wani abu
Wai ashe bai je ba. Kaga kana shugaba, wai a ce wai har ka sa wai mutum wai yana IG wanda kai ka naɗa shi, Wai amma ka sa shi a goyaki.
abin dariya.
Ni shawarar da zan ba wa shugaban ƙasar Najeriya, inda yana tausayin talakawa, ya kuma shirya zai maganin rayuwar mutane, ya sani fa duk abubuwan nan da ake, jini ɗaya idan ya zuba, akwai ran da Allah sai ya tambaye shi: lokacin da muka baka aro na mulki, na shugabanci, an kashe wani akan hanyar zuwa waje kaza, wani mataki ka ɗauka ko wani ƙoƙari kai dan kan wannan abin ya faru? Wallahi sai ya amsa wannan tambaya a gaban Ubangiji. Me zai hana Bola Ahmed Tinubu irin su Niger, irin su Zamfara, irin su Kebbi, irin su Kaduna, kowane gari, garin da ake yin wannan abin, iya wannan garin a yi barikin sojoji wacce take da tsawon, ka ce kamar za ka yi tafiya kilomita 30, ka zuba sojoji a wajen, muga in za su shigo wajen.
To amma har fa barikin sojojin nan an samu lokacin da ake maganan 'yan ta'addan nan sun shiga, ko kuma dai ba za mu ce barikin sojoji kai tsaye ba, amma dai wuri ne na sojoji Suka shiga kuma ma suka yi awon gaba da mai gadin.
wanda suka je. Ni abin da nake zargi gaskiya akan harkar tsaro, akwai wasu waɗanda suke cikin harkar tsaro ɗin nan, wanda suke cikin harkar tsaro amma suna ba da information. Babu yadda za a yi fa, Malam Rabiu, ci wai kidnappers wanda ko firamare, muna ganin fa mutanen jahilai ne fa, wani ko firamare bai taba yi ba, bai taba zama a aji ba, ka dinga ganin sa da manya-manyan makamai wanda sojojin ba su da shi. Ta yaya aka suke samun waɗannan makaman idan ba akwai wasu wanda suke samun masu da irin waɗannan abubuwan ba? Harkar tsaro ta zama business a Nigeria. Muna da wanda muke da su 'yan arewa, kuma musamman arewacin Najeriya ana abin yake faruwa. Ministan tsaro Badaru Abubakar dan jihar Jigawa ne, ministan tsaro na state. Wanda muke da shi Bello Matawallen Maradun dan Zamfara ne. National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu dan jihar Yola ne, Adamawa kenan, da sauransu ire-irensu suna nan waɗanda 'yan arewacin Najeriya ne, amma dukkanin sun kasa tackling issue na harkar tsaro. Kwanakin ba muke kallo a wani taro da aka yi, an sace motar NSA, duk da yanzu ba mu sani ba an ganta ko ba a ganta ba, ko kuma a'a, misali labari ne aka zo aka bayar. To inda irin wannan abin zai dinga faruwa da irin waɗannan, kai da kake yawo a gari, wallahi ni ne yanzu ina mai tabbatar ma, na rantse da Allah, ina tafiya ina addu'a ne, domin in dai har kidnapper zai iya tara soja ya buɗe masa wuta, bayan ya buɗe mai wuta ya hau kanshi da mota ya taka, to kai da baka yawo da ko belati, ta ya za ka yi tunanin za ka dinga rayuwa a cikin kwanciyar hankali a Najeriya?
Wannan gaskiya ne. To amma shi fa akan ce ma misali za ka iya samun wuri na jami'an tsaro ga su a nan, amma in ka wuce kwana can kuma ma ana wani harka na Najeriya yana
Hakan ya taɓa faruwa da ni. Hakan ya taɓa faruwa da ni wata rana na bar Jos, akwai wani local government ana ce mai Jama'a Local Government. Bayan na zo checking point, na tar da mopol da sojoji, sai nake ce masa ana yin kidnapping a baya. Abinda na gaya musu kenan.
Ma'ana kai ka hango ana
Ni na hango ana, na ce ana yin kidnapping, saboda ni aka ga an bani, wani ya gaya wanda yake a gaba ake yin kidnapping din. Wani sai yake faɗa min cewa idan na zo wannan checking point ɗin, kada na wuce wajen, domin a gaba ana yin kidnapping, su ma sun tsaya sun makale ni. Sai nake faɗa musu cewa ana fa yin kidnapping fa. Sai suke ce za ka iya jira, ka jira.
To.
Abin da suka gaya min kenan. Matsayin dan jarida, ba a lokacin ban da wani dama da zan iya ɗaukar murya dan ya zama mun hujja, amma ni na san ya faru. Wannan abin ya faru da ni. Haka ya faru da ni a hanyar Kaduna. Wata rana na bar Abuja da yamma zan tafi Kaduna. Ya faru, ina kallon sojoji, amma kuma ga kidnappers suna shiga da mutane cikin daji, ga takalman mutane akan titi da jakunkunan su. Ka gane cewa fa waɗannan mutanen sun fi ƙarfin sojojin Najeriya fa, domin makaman da suke ɗauke da shi, wallahi sojoji ba su da shi. Jiya jiya nan na kalli wani bidiyo, Bello Turji yana daga wasu makamai. Ban taba ganin waɗannan makaman ba a duniya, in dai a Najeriya ne, ko a bidiyo da ake irin na yan Kannywood da yan wane ne, wallahi ban taba ganin wannan makaman ba. To ta ya zaka dinga tunanin wasu ba su da hannu a cikin irin waɗannan abubuwan?
To dama an daɗe dai ana yin irin wa'innan korafin na cewa akwai masu jigajigai wato na Najeriya da ake tunanin suna da hannu a cikin wani al'amari. TY Danjuma ya taɓa yin magana irin wannan kwana-kwanan nan, kuma gwamnan jihar Borno Malam Umara Zulum shi ma ya kawo wannan bayani, yake cewa akwai fa a cikin shugabannin ƙasa wanda suke zama kamar informers, wato masu ba da bayani ga irin wa'innan 'yan ta'adda. To wai su menene manufansu na yin wannan aiki? Kuma me yasa su wa'innan jigajigan mutane da suke da labarin wa'innan mutane ba za su zo kawai su fallasa su kai tsaye a san su wane ne su, a ɗauki matakan da suka dace a kansu ba?
Ka taɓa ganin an kama kidnappers, bayan an kama shi an yanke mai hukunci, ko kuma ka ji labarin yau gashi tun daga lokacin da aka yi parading ɗin shi ya faɗi wane ne yake sa shi, ina yake karɓo bullet, ka taɓa ganin an ɗauki wani mataki? To ba za a ɗauka ba, saboda harkar tsaro ta zama business a Nigeria. Yayin da wani ya tashi, a lokacin wani yake faɗuwa. Wasu sai suna yin wannan abin ai za su samu kuɗi. Babu yadda za a yi a ce ɓarawon waya ma ordinarily in aka kama shi wai a sake shi. Ni ina ganin kamata ya, ni yanzu abin da ya fi damuna ba ma kidnappers ba ne ba, ai daga karamar sata ake koma babba.
Babba, ƙwarai kuwa.
Ka saci waya, An kai ka kotu, alkali ya cika tare 15,000, ka fito ka ci gaba da yi, an sake maka irin wannan, sai ka ce, "Ok, tunda a Najeriya nake, in ma na ci lafiya, bari in koma zama kidnappers."
Mafi yawanci ma ba lalai a kai ga kotu.
Ba ma lalai a kai ga kotu ba, 'yan sanda ne sai kashe case ɗinsu. Ya kamata fa gwamnoni su fara gane cewa fa yaran nan masu kwacen waya nan gaba kaɗan fa za su iya koma kidnappers ɗin nan, domin a Najeriya muke a yanzu. Me yasa ba za a sa dokar ta ɓaci ba? Majalisa ta yi doka, ta aika wa gwamna ya sa hannu, duk lokacin da aka kama wani yaro ya saci waya, a yanke mai hukuncin sare mai hannu. Mu mun sani a Qur'ani Allah ya faɗa, duk mutumin da aka kama yayi sata, sare mai hannu za a yi. Idan ana bin irin wannan shari'a ta Ubangiji, wani ya ga ya zama da yana da hannu ɗaya yanzu, wallahi gobe ba zai sake yi ba. Idan muka koma magana ɓangaren kidnappers ɗin nan da muke yi, manufarsu ba wani abu ne ba, siyasa ce. Idan ka duba lokacin Jonathan, ana yin maganar Boko Haram. Bayan Jonathan ya zo ya sauka, Buhari ya zo ya yi taking over, aka koma haka kidnapping. Kowanne shugaba da irin salon mulkin sa da yake zuwa da shi. Ba mamaki akwai wasu mutane a gefe da suke ganin sai sun yi wannan sabotage din za su hana ka yin aiki. Kila kuma daga cikin mutanen da kake tare da su akwai wanda suke taka rawar gani wadan su ga sun ƙarfafa wannan abin, saboda a wannan hanyar suke samun kuɗi.
To, za mu iya cewa Allah ya kyauta kuma Allah ya mana maganin shi. Amma daga ƙarshe, musamman irin yadda za ka ga abin yana ta yaƙi ci yaƙi cinyewa, sannan kuma yana da fuskoki mabambanta. Ta wani ɓangaren shin sai ka rasa ma to wani matakin za a ɗauka. Matakin soji ne, ana da fama da matsalan abin da ya shafi corruption da kuma kasancewansu suna ɗaukan abin a matsayin kaman hanyar cin abinci. Wasu ma ana zargin suna ɗaukan abin a matsayin wani hanya na hana gwamnati aiki da kuma sa ma mutane su ƙi jinin gwamnati, wanda kuma zai iya amfanar da su su kila a lokacin zaɓe da sauran lokuta. To, me ya kamata a yi ne wanda akalla ko da bai kawo ƙarshen matsalan ba, zai zama an yi wa tufkan hanci?
To, kasan ita Najeriya ta gini ne akan cin hanci da rashawa. A kama abin da na faɗa a baya ne shine na kan faɗa har kullum, nakan ce matsalan Najeriya mutum uku ne. Na farko 'yan siyasa, na biyu alƙalai, na uku masu ɗamara. Wayannan mutanen su ne matsalan Najeriya. Idan duk har wayannan mutanen, amma fa ba wai ina nufin dukkan su ba, akwai mutanen kirki a 'yan siyasa. Akwai mutumin da in kai mu'amala da shi a matsayinsa na dan siyasa, sai kai ta mamakin ya aka yi zama dan siyasa. Na ba da misali a wani shiri da muka zo muka yi a nan wajen, kuma kullum za mu ci gaba da faɗa. Idan mutum ya yi abin kirki, dole za mu zo mu faɗa. In yi na rashin kirki, dole za mu zo mu faɗa. Akwai 'yan siyasa da dama wanda in kai mu'amala da su fa, sai ka ji cewa anya wannan daga kuma tsatson siyasa ya fito, so da kirkin shi da mu'amalarsa da mutane. Akwai mutumin da in ka yi mu'amala da shi, sai ka kalli cewa anya wannan yana tunanin zai mutu kuwa, kamar bai san ni dan adam ba ne, yadda bai mutunta ni ba da sauransu. So irin wannan, ita Najeriya waɗannan mutanen guda uku su ne matsalolinsu. Inda za a samu sauƙi daga waɗannan nan fa muka kalli cewa wani ɗan sanda fa, inspector ne na 'yan sanda fa a Sokoto, an faɗi sunan division ɗin na manta, last year da ta wuce, ya ɗauko bindigogi zai kawai 'yan bindiga, aka buɗe masa wuta ya mutu. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin cin hanci da rashawa. Inda na gaskiya ne shi, ba zai haɗa kai da wasu ɓata gari ba a matsayinsa na wanda ya rantsuwa zai kare dukiya da rayuwar mutane, ya shiga cikin irin wannan abin. Kaga matsala ta farko ta shigo cikin masu ɗamara kenan. Idan ka koma harkar 'yan siyasa, an taɓa zargin wani mutum a Sokoto lokacin da aka kashe sarkin Gobir. Ana akwai zargi mai ƙarfi akan mutumin. Aka ce da shi haɗin bakinsa aka ji cewa ya sa a ji a kidnapping din mutumin har aka kashe shi, domin wanda aka kashe sarkin Gobir ɗansa kenan a gabansa, ya ji suna kiran sunan mutumin. Kaga ɗan siyasa ya shigo cikin wannan kenan. Haka zalika idan ka koma kan magana alƙalai, idan alƙali ya ga dama yanzu, wasu daga cikin su marasa imani za a iya kama kidnappers, idan ya ga dama gwamnati za ta iya yafe mai kuma ya yarda ya ba da belin sa. So kaga in ka duba ko akan hakan masu kwacen waya, ni a gabana na je wata kotu a jihar Kano, wani yaro an kama shi ya ƙwace wata mata waya ya yanke ta, an yanke masa hukuncin ya biya kuɗin tara naira 15,000 ko wata 3. Ta ya za a yi mutumin da ya attempting da kuma idan ka ga weapon din da aka kama shi da shi?
Wannan za a ce ya so ya kisa ne.
Ya so ya kisan kai directly. Yanzu kuma da faɗan sanda zai kama wani transaction na bashi ya haɗa shi da wani ɗan kasuwa, sai ya je kulle shi, ya je in ka samu wani IPO mara imani, ya je duk rubutun da zai yi domin ya ga cewa alkali ya je ya tsara wannan mutumin. So irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Matsayin waɗannan mutanen uku ba za mu samu adalci daga wadansu ba, to wallahi ba za a daina kidnapping ba, ba za a daina kwacen waya ba, ba za a daina tara sojojin mu ana buɗe musu wuta ba. Haka idan ka koma, ka yi haƙuri, idan ka koma da magana siyan makaman, su kansu za a fidda maƙudan kuɗaɗe. Lokacin Buhari ya fidda maƙudan kuɗaɗe domin a je a siyo kayan da za a yi yaƙi. Ba a je aka siyo wayannan kayan ba, kuɗin ma a rasa ina suka yi. In ma za a siyo, ba za a siyo na kuɗin da aka ware din ba.
To.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma hukuma su yi abin da ya kamata, mu kuma samu gyara musamman a wa'innan ɓangarori uku da ka zayyana. To yanzu lokaci ne da za mu wato buɗe waya domin masu kallon mu da saurare su shigo ka'in da na'in kuma kai tsaye su tofa albarkacin bakin su a cikin wannan shiri na sharhin jaridu. Amma daga kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, daga mun dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu.
To masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kirayen ku don ku shigo kai tsaye kuma ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri na sharhin jaridu. Muna tsammanin shirɗe wato kiran ku. To ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Malam Abu, tare da babban bako, ina muku barka da safiya.
Muna maka barka da yanzu.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na Jasir a Kwantagora.
To Malam Alhaji Abubakar Dan Hausa, wani gudunmuwa za ka ba?
Magana tsaro ita ne zan ɗauka da ita ɗauki hankali na.
Na'am.
Abin mamaki, in ka tsaya ka duba abin da ake gudanarwa sai ya daure maka kai. Kai dai talaka ba za ka iya ce ga inda jirgi ke fitowa ba. Amma waɗanda sojojin da ake yayin da ake kashe su, don ni a gari na aka yi. Yayin da ake kashe su, jirgi helicopter guda uku ke yawo a sama. Babu kuma abin da suka yi. Shi yanzu yau idan aka ce jami'an tsaro bai san inda jirgi ke hitowa wanda ba na ƙwarai ba, kai me za ka faɗa? Kaga babu.
A tun da suka yi wanga aika aika har zuwa yanzu, a karanci da Allah, a jihar Niger babu wata hukuma makamancin da ya kamata a ce an tunkari waɗanda mutane, babu. Babu wani ɗan siyasa da ya zo ko ya jajanta muna ko ya wani abu makamancin shi, babu ko ɗaya. Ko a rediyo da ya daga nesa ka jajanta da kasan bamu da kowa ba, kamar bamu da wakilci a kowane ɓangare.
Kenan ana tsammanin jiragen nan na 'yan ta'adda ne kenan?
Ya wuce tsammani, tunda inda ba na 'yan ta'adda ba ne, sai a za a kama kashe sojoji a camp ɗin su ba aka cin masu, aka kama buɗe masu wuta? In ba nasu ba ne, to nawa ne? Sannan kuma jiya kuma jiragen ga sun dawo a Gulbin Boka, ga barayin ga a cikin gari suna yadda abin da gada, kuma jiragen gada yau yanzu magana da nake da kai yanzu haka suna a cikin garin Kakin, kuma duka Amurka zuwa gaman ne waɗanda wuraren nake ga maka. Sun kama mata yanzu, mata sun kai 50, sun ce kawo jarkar fetur da don sake saboda mai ya ƙare. Ina hukumomi suke? Haka ya kamata yi? To kaga wanda abin hukuma ya kamata ce kawo rashin adalci ne ga maganar ka, amma hukuma ce ke gabatar da wani abubuwa. To ba mu san wace riba ne ake so a ci ba ko wace ake so a ci ba, ba mu sani ba. Amma mu dai harka ta rashin ragowa muna tare, ana tare da ita akan yi, ana mana ba ko ta da mu a kullum muna magana ga a kwanan kullum muna magana, amma magana ba ta da amfani. Kuma ka sani, saboda maganar da muke yi, wallahi kafin a kawo ma sojojin da hari da kaga an kashe, wallahi direba da can ya sha a hannun waɗannan mutanen, amma ya zo ce musu ga abin da zai faru, ga abu zuwa, kawai suka yi banza da shi, saboda ba su ɗauki abin ma na gaskiya ba ne. Kafin ma a ƙwarfar, wallahi sai da a musu. Sai na muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashe ku lafiya.
To muna godiya ƙwarai, amin ya Allah. Kai, to wannan abu sai dai mu ce Allah ya mana gudunmuwa. To daga lokacin da aka ce a ɓangaren abin da ya shafi harkan tsaro ɗan ta'adda ya mallaki sararin samaniya, ai ina
Ni abin da nake ma gudu guda ɗaya ne zai faru a Najeriya nan gaba, sai an zo gabar da za a zo a ce ka zo kai aikin soja, ka ce ba za ka yi ba. To me benefit din shi? Kai da kake aikin sojan kana kare dukiyar mutane da rayuwarsu, an jan aje ka a daji, babu wata welfare. Muna fahimta da sojojin da muna tafiya akan hanya, sun zama yan maula. Wasu daga cikin su ce dan ma dai sojoji wasu irin mutane ne waɗanda suna da bambanci da sauran hukumomi. Zai wahala ga soja ya maka maula, ya ce maka ba ni kaza, ba ni na ruwa, zai wahala. Mutane ne waɗanda suke kiyaye integrity ɗinsu. Za ka samu soja an ajiye shi a cikin daji ya fi shekara 4 bai je wajen matarsa da babarsa ba, amma kuma albashinsa bai wuce naira 200,000 ba, in ma na faɗa da yawa kenan. To ta ya kake tunanin wai irin waɗannan mutanen wasu idan ka kore su daga aiki ba za su yi joining ɗin waɗancan mutanen ba? Ni ina ganin sai an kai gabar da a Najeriya fa an zo an ce wani ya zo ya shiga aikin soja, ya ce ba zai shiga ba. Akwai yaro dan gidan yayata da zai ce mun zai aikin soja, na ce ba zai yi ba. Babu yadda za a yi sacrifice ɗinsa bayan ka zo ka bar shi ya tafi ya je ya yi, kuma sannan a je a kashe maka shi bayan abin da ya tafi nema dan ya taimaki yan uwansa ba zai samu ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malamai, barkan ku da safiya.
Yawwa, barka da warhaka, da wa muke magana?
Ya mun tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla, dama magana insecurity ake a Najeriya, abin da ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gaskiya ne.
Shi wannan al'amari ta abu ne wanda ake tsammani magani ne ya zama ciwo. Idan za a ce shugabanni, waɗansu shugabanni gurɓatattu da sa hannu cikin harkar tsaro, to yaushe ne za a ce al'amari zai gyaru? Shugabannin siyasa, shugabannin sarakunan gargajiya, waɗansu sojoji, a ce duk suna da hannu dumu-dumu wajen lalace harkar tsaro, ta yaya za a yi a ce wannan al'amari ya gyaru? Babu wata mafita illa iyaka mutane su koma ga Allah. Sa'an nan kuma duk wanda ake cewa kar talakawan Najeriya su ɗauki doka a hannu, ba su da wata mafita ba idan har ba wannan matakin suka ɗauka ba. Matuƙar duk kana so ka zama a garin ku cikin ƙoshin lafiya, to waɗansu sassa dai kan Najeriya dole babu option sai dai wannan. Saboda haka mu dai abin da muke roƙo Allah akai shine, dan Allah shugabanni su mai da hankali kan su mai da son duniya ganiyar su, kuma duniyar nan mai karewa ce. Ko ma nawa ka tara, duk abin da ka tara, in motoci 100 ka tara, in biliyan nawa ka tara, in tiriliyan ka tara, gaba ɗaya karewa zuwa ƙarshe duk mutuwa za ka yi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ka sani hisabi na jiran ka. Kaga mutane na kallon kai shugaba ne, wanga na kallon ɗan bandit ne. Idan da ɗan bandit da kuma shugaban da yake a gari yana tallafa musu, abin na ɗaya su ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu abin da muke roƙo shine Da Allah su rufa wa kansu asiri, su rufa wa zuri'a su asiri. Ka ci ka rayu kana tara haram, ka ciyar da zuri'ar ka haram, gaba ɗaya ka ɓata tarihi ka gaba ɗaya ka a gobe alkiyama, kuma ka fuskanci azaba, kuma ko ka so ko ka yadda ko baka yadda ba, dole wannan hisabin gaskiya ne kuma za a yi shi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya ɗauki wani haƙƙin wani ko na kwandala ne, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu, wallahi alƙawarin Allah baya tashi. Kuma ku sani ko da ma kai a ce Christian ne, akwai ranar ƙarshe. Saboda haka mu ba mu za su yi ba. Yau ko mutum ya tare ka ya halbe kai kashe ka, za maka hisabi, ko kuma ya sa hannu saboda ya samu kuɗi a kashe wata al'umma, shi ma za a yi hisabi. Saboda haka abin da muke roƙo gare su, wallahi su ji tsoron Allah, su rufa wa kansu asiri. Akwai ranar hisabi, akwai ranar tonon asiri, wallahi tana zuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah mana jagora, Allah zai raba mu lafiya.
Amin amin, muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya, da wa muke magana?
Kuma salam.
Wanda yake akwai ƙara sosai.
Sunana Malam Abdullah.
Malam Abdulahad, ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka ko kuma ka rage ƙara saboda mu riƙa jin ka da kyau.
Ok, to na Eh, yana jin ka yanzu.
To muna tare da kai. To ina ga mun rasa Malam Abdulahad. Assalamu alaikum.
Allah alaikum salam. Barka ku da aiki.
Yawwa, barka da safiya, an tashi lafiya?
Barka ka da lafiya, alhamdulillah.
To barka da shigowa, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Hajiya Salamatu daga Katsina.
Yawwa, na ce na so in gane muryar nan.
Gaskiya ne, to Hajiya Salamatu, muna tare da ki.
To ba mu dai je saboda rashin wuta sun dan maido mu ita da lokaci ba lokacin da kuke aiki ba ne. Amma a yanzu kwata-kwata ba mu da wuta, don haka mu dai kullum a tsokacin eh.
Na'am, muna tare da ke.
Yawwa, to zan yi dai magana akan abin da kila ba shi kuka yi magana ba, akan kashe-kashen nan da ake yi a Najeriya.
Eh, ai ko kin dace mun yi magana akai.
Yawwa, to da sojojin da aka kashe a nan Neja da kuma 'yan ta'adda da suka kashe mutane a Jos. Muna kiraye-kiraye shekara kusan 20 ana wannan kuka, amma gwamnati ba ta ɗauki kowane irin mataki ba. Talakawa sun kai ƙarshe, ƙarshen ƙarshe, an hana ta noma, an sa tsadan mai wanda talaka ba ya iya cin abinci a so uku ko so biyu ma a rana. Kaga 'yan gudun hijira ga sunan sun baro gonakinsu, sun baro gidajensu, sun dawo cikin gari, ana ta fama da wahala. Kuma gwamnatin nan ba ta ɗauka mataki akan abubuwan da talakawa suke ciki. Kusan shekara 20 muna wannan magana tare da mu da kingin mutane. In yara suka fito suka yi zanga-zanga akan tsananin rayuwar da ake ciki, a kama su a ɗaure su a dinga azabatar da su. Ga asibitoci ba mu da magani, ga ba ruwan sha, ba wuta. Shi waɗannan hukumomi ne suke son talakawa su sanya su a ciki? Kullum muna magana a kan wannan, amma ba ta canza zani ba. Kullum sai kashe mu ake, yana gida a kashe. In mun hito hidimar gaban mu ko neman abinci, a sami mutum a kashe ko a sace a kai shi daji a ta azabtar da shi. To mu ba mu san wai wannan gwamnati wai wace alƙibla ta fuskanta. Ga ya jami'an tsaron mu ma yanzu wa'anda ba wasu ba wanda ke cikin daji a bisa a kashe. To wai mu ba mu san mene ne ake so da talaka ba, me ake so da talaka ba mu sani ba. Yanzu mata kai da manyan wasu ma su ma ɗin kashe su ake yi in dai kana da wani abin hannunka. Wai ba mu san me gwamnatin nan take so ba. Wai kuma dan rashin kunya wai kamfen wai ake aka fara yi yanzu, ba a dubi matsalolin talakawa ba, wai kamfen ake yi. To Ubangiji Allah kai mana maganin duk wani azzalumi a ƙasar nan. Allah kai mana maganin duk wani azzalumi a ƙasar nan. Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Mu muka san talakawa su suka san kuɗar da suke ɗanɗanawa. Amma ba ruwan shugabanni nan.
Kamar ba ka iya cewa wai mulkin demokaradiyya ne, sai ka ce mulkin jahilai, kamar mulkin Fir'auna. Wa'annan fir'aunoni da suka dawo mun, wa'anda Fir'auna ya karanta, wallahi tallahi ba mu ji daɗi ba. Allah ya dafi, Allah ya mana sakayya. Ku huta lafiya.
To Allah ya gyara mana, Hajiya Salamatu. Wannan lallai abin kaico ne ƙwarai, kuma inda zaka gane ma lallai fa mutane wannan abu na damun su. Kaga ita bata ma kalli shirinmu ba, amma kuma ta iya hasaso gaba ɗaya kusan abubuwan da ake tattaunawa.
To ai ka duba matsalar Najeriya, matsala guda biyu ce yanzu kawai wadda ta damu talaka fa. Shi fa talaka bai san menene dala Amurka ba.
Bai sani.
Bai santa ba fa. Shi kawai abin da talaka yake nema, da talaka baya magana tsaro ma a Najeriya, shi kawai ka bashi abinci, ka saman mai da yadda zai abinci ya yi sauƙi. Amma yanzu talaka yana magana tsaro ma yake nema, ba abincin ba. Na gani a wata jarida wai jiya Tinubu yana cewa gwamnan jihar Nasarawa kada ya
Kar ya mai da hankali akan
akan harkar mineral resources, ya mai da hankali akan harkar noma.
Harkar noma.
Shi Tinubun zai provide wasu security agencies da za su dinga raka mutane gona ne?
To shine Kuma ya mai da hankali.
Waye zai je gona a je a kashe shi? Ya za a iya mai da hankali a kai bayan kuma jihar Nasarawa ita ma tana ɗaya daga cikin santar da ake kidnapping din sosai? Nan wasu yara 'yan jihar Kano sun tafi za su tafi Benue, aka tare su a hanya, aka kashe su yara guda biyu, saura kuma an jikatar da su. Yanzu a Najeriya wai dan Najeriya ba zai iya kama hanya daga Kano zuwa Kaduna ba, ba tare da wasu sun tare ba, sun tare wannan mota sun kona ta. Ya irin waɗannan abubuwan za su dinga faruwa kuma wai talakawa su zuba ido? Wai idan Allah ya kai mu shekara ta 2027, wai talakan Najeriya za a ɗauko taliya guda biyu a bashi kuma ya ƙara zaɓar APC? To gaskiya ina ga mafi girman kuskuren da 'yan Najeriya za su ƙara yi yanzu shine su ƙara zaɓar jam'iyyar APC, matuƙar Bola Ahmad Tinubu bai gyara abin da yake yi a yanzu ba. Babu wani abu da yake tafiya daidai, Malam Rabiu, yanzu a Najeriya. In ka koma magana harkar wutar lantarki, babu ita. Wannan baiwa Allah tana ɗaya daga cikin matar da take bibiyar shirin nan duk lokacin da na zo.
Duk lokacin da sai
tana kira za ta ce na zo na same ku, amma da yake ba mu da wuta.
Babu da wuta, ƙwarai. Kusan ita shaida ce za a iya cewa na rashin wuta a Najeriya,
ya fi huɗu kuma daga jihar Katsina ta fito. Jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da harkar rashin tsaro. Shekaran jiya da aka ce Adamu Aliero an yi sasanci da shi, an zauna an yi sulhu, amma kuma kwana 2 da yin wannan abin sai ga wannan Bello Turji ya zo ya hasko bidiyon sojoji ya harbe sai ya taka su da mota. A Najeriya kaga babu tsaro, babu wutan NEPA, babu ruwa. Idan tafiya za ka yi da inda za ka biya 2,000, yanzu naira 10,000 ne. Wani jiya yake gaya mun cewa ya taso daga Jos zuwa Abuja, abin da ya biya kuɗin mota naira 11,000. Inda a da ne naira 3,000 zai biya ko naira 2,500 a kawo shi har Abuja. Sauran kuɗin zai iya kama inda zai je ya kwanta har ya samu kuɗin da zai ci abinci. Kuma wai a irin wannan rayuwa fa, wai wani yanzu in ka zo kai magana sai ya dinga jin haushin kai, ce kana zagin shugabanni. Mutane ba sa son gaskiya ba kuma sa so a faɗa musu gaskiya. Da an dan baka dan SA kana samun 100,000, shikenan kai ka zama mai kare gwamnati. Akwai kuma ganda Allah sai ya tashe ka ya ce ka faɗi dalilin da yasa ka zo ka kare wannan mutumin wanda ya ɗauke ka wannan aikin. So mutane ya kamata gaskiya mu shiga karatun ta nutsu, mu gane cewa abubuwan da ake ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da muke magana?
Da Hajara ne daga Plateau, Jos.
To Hajara, muna tare da
Yawwa, to wannan program ɗin da na ji shi, gaskiya abubuwan da yake faruwa yanzu nan gaskiya ya yi yawa. Saboda harkar tsaro ɗin nan gaskiya ina ganin Eh, na yi nesa.
Nesa da akwatin talabijin ɗinki ko ki rage Muna tare da ke.
Na yi nesa. Abubuwan da suke faruwa gaskiya ya kamata gwamnati ta san maganar da ake akan, domin ina ganin kamar akwai shugabanni a cikin harkar wayannan abubuwan na rashin tsaron nan. To gaskiya ya kamata suna su gane abubuwan, duk abin da mutum ya yi fa saboda Allah, Allah zai ba shi lada. Idan kuma an baka shugabanci ka zo kana yin abubuwa, to Allah Ubangiji zai mana maganin ka da yardar Ubangiji.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, to abin da zan ke na ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. To wannan malama Hajara kenan daga Daga Jos, inda kusan za a iya cewa 'yan kwanan nan su ma aka samu labarin an kashe wasu mutanen jihar Kaduna a wannan jiha ta Plateau, a wato Zan faɗa a nan yauwa, Mangu, lallai kuwa, wanda ko jiya majalisar dattawa, majalisar wakilai ta tattauna akan al'amarin, inda kuma suka buƙaci a kafa kwamiti na musamman da zai bincike akan wannan al'amari.
Daga Jos. Mangu. Wani abu da za a yi. Ba abin da za a yi.
Kusan to ai irin wannan ba wannan ne karo na farko da ya maimaito
Ba abin da za a yi. Abin da ya faru a Oromi Wanda aka kashe maharba 'yan jihar Kano, wani mataki aka ɗauka zuwa yanzu? Babu wani mataki da aka ɗauka. Shekaran jiya ma nake ganin iyalansa suna sanarwa a wani gidan rediyo a jihar Kano cewa an ƙyale iyalansu da alƙawarrukan da aka ɗauka wasu ba a cika musu ba. So ba wani abu da za a yi kawai. Kawai a Najeriya, inda aka cuce ka ko aka yi maka wani abu, to ka je ka gaya wa Allah, amma babu wani mataki da za a iya ɗauka. Na farko dai ina so ka gane waɗannan mutanen da suke zama majalisar nan, kaɗan ne daga cikinsu suke yawo a mota. Idan ma suna yawo a mota ɗin, da tight, da heavy security suke yawo, wanda ko kai waye baka isa ka tankare su ba.
Bulletproof wannan
motoci suke yawo da shi, kuma suna da situation report na hanya, suna samun information. So ta yaya kake tunanin cewa zai wani damu da an kashe wani bayan ba kanin matarsa aka kashe ba, ba ɗansa aka kashe ba, ba wani nashi wanda yake ƙauna aka kashe ba? Ba wani abu da za a yi. Kawai magana ne na su zo su bata lokaci. Dama galibi daga cikin su mun sani ba aikin majalisa suke zuwa ba. Wallahi wani dan majalisa ka kira shi ka ce masa menene primary assignment na dan majalisa, wallahi bai sani ba. Suna nan. Shi sa muka ce so da yawa ya kamata a ce idan mutum ya zama dan majalisa, irin induction ɗin nan da ake, a dinga koya musu menene responsibility na dan majalisar tarayya. Ba ya je ɗauki kuɗi ya dinga ba mutane ba ne ba. Wai yanzu a Najeriya an kai gabar da ba za ka iya tafiya daga gari zuwa gari ba sai kana zargin za a tare ka a kashe ka, kuma wanda zai kashe ka din ba ma kidnappers ba ne, a masu zaman banza ne kawai akan hanya. Shi sa a daidai wannan gabar na kan yaba Malam Nasiru El-Rufai lokacin da ya zama gwamnan jihar Kaduna. Akwai wata kasuwar magani da ake ce mata ko Gwanin Gora ne, da mutanen garin suka buwayi mutane, in suka zo za su wuce suna yawan kashe mutane, ce to zai tashi garin, ya ba su wasu ɗan lokuta, idan ba su daina wannan abun ba to zai iya mai da garin ya zama hanyar bi kawai a wuce. Kaga irin waɗannan shugabannin su ake so. Inda Bola Ahmed Tinubu ya shirya yana so, kamar yadda nake faɗa, ya samo wa mutanen Najeriya sauƙi daga halin da take ciki, a matsayinsa na shugaba wanda yake a shine chief security officer na ƙasarsa gabaki da commander in chief of the army forces, zai iya yin ƙoƙari domin ya samar da irin waɗannan technicalities domin ya ga an zauna lafiya. Wani lokacin sai ka da cewa zaka samu collateral damage kafin ka samu abin da kake so. Idan kidnappers ɗin nan ne ma da suke zama a daji, sai ka da zaka samu collateral damage. Ai ambush ɗin dajin mana, ai haƙuri da wasu mutanen da za su
Kamar yadda dai shi yan
Kamar da El-Rufai yayi, dole ka haƙura da collateral damage. In ma baka haƙura da collateral damage ba, waɗanda kake gudun kasa rasa rayukansu, to su waɗannan mutanen suna ɗaukar rayukansu a banza a wofi. Babu yadda za a ce, Malam Rabi, mu zuga ido kare ya dinga kashe ragon layya. Ba zai yiwu wanda yake jahili ne, useless ne, malalaci, mara amfani, ya zo kuma yana kashe masu amfani.
Masu amfani.
Wallahi wani da aka kidnapping yake ban labari, ya ce akwai wani wanda aka kidnapping, kafin a kashe mutumin, mutumin likita ne a wani babban asibiti a Zaria. Ya ce wallahi tallahi mutumin nan yana amfanar da al'umma sama da mutum 1000, amma sai da ya gama ba su labarin rayuwar shi gabaki ɗaya suka harbe shi. Kuma babban abin da zai baka mamaki, wai yanzu an kai gabar da idan kidnapper ya harba mutum, wai kare zai wulla wai ya cinye wannan gawar. Kare zai wulla wannan gawar da ya harbe ce cinye. Haka ake yi fa yanzu idan mutanen sun yi wannan kidnapping din. Idan mata ne, a yi musu fyaɗe. Akwai yaran da mun sani sun fi sama da shekara 2 a hannun mutanen nan. Wasu yanzu kila suna da juna biyu, wasu kuma sun haihu, wasu kuma an kashe su. Babban abin da zai bata maka rai shine sai sun nemi kuɗi masu tarin yawa, kuma an kai kuɗin kuma su harba mutum.
Kuma su kashe mutum.
Wannan shine babban tashin hankali.
To, ɗazu ka yi maganin cewa ya kamata 'yan Najeriya su haɗa kai wajen ganin sun kori wannan gwamnati mai mulki. Kana tunanin wannan zai kawo mafita, musamman ga matsalar tsaron da ake fama da shi a ƙasar da ya ci ya ƙi cinyewa?
Ka san ni akwai abin da nake faɗa, shekara ta 2027 shekara ce ta gudun ya da ƙanin wani. Idan talakawa sun gane, mu cire magana addini, mu cire magana jam'iyya, mu cire magana wani, mu ɗauko mutum ɗaya wanda muke ganin cewa zai iya kai mu ga tudun mun tsira. Kowane mutum daga cikin waɗanda suke neman takarar shugabancin ƙasar nan, kowa mun san menene achievement ɗinsa da antecedent ɗinsa. Sai mu koma mu waiwaya baya, sai mu ga lokacin da kai gwamnan jihar ka, wani irin rawa ka taka, wani irin gudunmuwa ka bayar a wannan jihar taka wajen samar da shi kanshi tsaron da wasu abubuwa, sai mai maka hukunci da alƙalanci da wannan. Babu yadda za a yi lokacin da kana gwamna a garinka ana tara mutane a je a kashe, ko kuma ana yin service a coci ranar Sunday a je a buɗe mutane wuta, ko ranar Juma'a ana masallaci a je a buɗe mutane wuta, ka zo kuma ka ce mana kana so ka zama shugaban ƙasa kuma mu zaɓe ka. Mun san wannan ganganci ne. Akwai fa mutane nagartattu waɗanda idan ka ɗauko su, ba su taɓa yin gwamna a Najeriya ba, su taɓa yin minista ba, dan wani mukami kawai suka riƙe, kai ka san nagartacce ne, amma ba za ka zaɓe shi ba kawai saboda kana kallon idan ya zama kai ba za ka samu wani abu ba. Muna da irin waɗannan mutanen wanda idan aka jarraba su, muna da tabbacin cewa za a samu sauƙin abubuwan da suke faruwa a
To, wasu Mutane ne wa'inda kake
Idan ka ɗauko Major Hamza Ali Mustapha, irin waɗannan mutanen ka ɗauko ka jarraba su, za su iya yin abin arziki. Idan ka ɗauko irin su Kwankwason nan ko El Rufai nan, duk zagin shi da ake yanzu, da za ka ɗauko shi ka ɗan jarraba shi, wallahi akwai abubuwan da zai samu, domin akwai abubuwan da ya yi ƙoƙari sosai lokacin da yana gwamnan jihar Kaduna. Ai ba zai yi ka ce mutum ya yi shekara 8 a gwamna ba ya zama ba ya da wani abu da zaka iya zuwa ka zo ka faɗa. Sai dai ba mamaki ko irin mutanen Kogi da yake yanzu suna jin mu, su lokacin da aka yi musu shekara 8 sun ce ba su ga komai ba.
Gaskiya ne. To su ba su irin wa'annan ba sa cikin list Za a iya
A ba sa cikin list. Ai abun kunya ne ma irin su Yahaya Bello yanzu zo su kalle ka sai suna neman takarar shugaban ƙasar Najeriya. So da kaje ka duba achievement din sa mana lokacin da ya gwamnan jihar Kogi, mutane ne suke korafi shekara wata 11 ba a biya su albashi ba. Irin wanda ya wannan abu zaka zo ka zaba shugaban ƙasar Najeriya?
Yanzu ka lissafo kimanin mutane uku zuwa huɗu. A cikin su wane ne kake ganin wato zakaran gwajin dafi ake cewa?
Ni idan zan ba da shawara yanzu, idan zaka zaɓi shugaban ƙasa, ka ɗauko wanda kai ka tabbata da cewa bai taɓa riƙe wata kujera wadda ta shafi ta harkar siyasa ba. Ai mun sani Major Hamza Al-Mustapha ai ba kujerar siyasa ba ce riƙe, kamar chief security officer ne riƙe na ADC ne na Abacha. To ai ba kujerar siyasa. Ka ɗauko irin wani mutanen ka jarraba su mana ka
gani. Ba ka ganin za a iya samun matsalar rashin sanin makamin aiki kuma a irin
A matsayinsa na wanda yake jami'in tsaro ne, ya san ciki da wajen harkar security, kuma intelligence ne akan wannan harkar. Ni na tabbata da cewa zai amfani da mu yanzu abin da muke buƙata fa a Najeriya, security muke buƙata. Idan ka samu security zaka ci abinci, because za a je gona, za a yi noma. Idan ka samu security zaka tafi hanya da zaka je ka nemi kuɗinka ba tare da wani ya tare ka ba. In ka samu security zaka samu lafiya. In ka samu security zaka samu ilimi, tunda duk waɗannan abubuwan fa ana yin su ne a je makaranta a buɗe wuta, a je a kwashe yan boarding. Ka tafi, zaka tafi wani garin neman abincin ka, tare ka a kidnapping ɗinka. Irin waɗannan abubuwan, ka tafi zaka tafi gona, kana cikin noma, a je a buɗe maka wuta. Ka tafi zaka tafi kiwo da shanunka, a buɗe maka wuta, a buɗe wa shanunka wuta. So idan ka samu security, baka tunanin, Malam Rabi, duk waɗannan abubuwan za su zo maka da sauƙi a Najeriya? Yanzu Najeriya ba maganar yunwa ake yi ba fa, ana maganar hanyar da zaka bi ka je ka nemi ma abin da zaka rufa kanka asiri ba tare da wani ya nemi rayuwarka ba. Shi yanzu kake nema a matsayin ka na Najeriya.
To amma muna da wani rudani da muke ciki, kusan za a ce a Najeriyance ma mun rasa gane shin waɗanda suka yi wato riƙe wasu mukamai da ya shafi harkan security su ne suke da dama ko kuma suke da ƙwarewan da za su iya kawo ƙarshen matsalan, ko zallan 'yan siyasa, ganin cewa ba da daɗewa ba shugaban ƙasar Najeriya 2015 zuwa 2023 ɗin nan ya kasance tsohon yawa babban soja, ya ma yi har ɓangare biyu, ya yi shugabancin ƙasa a soja kuma ya zo ya a farar hula, amma duk da haka kuma bai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro ba a Najeriya.
Eh to ka san shi General Muhammadu Buhari ne, har kullum ba na so ana yi magana, domin ka duba shi ba taɓa yin shugaban ƙasar Najeriya wanda ya lalata harkar tsaro ba irin General Muhammadu Buhari. Ba taɓa yin kuma shugaban ƙasar Najeriya ba wanda ya sa talaka suka shiga cikin halin haula irin Muhammadu Buhari. Har yanzu wannan halin da muke ciki har yanzu ɗauraya ce na abin da Buhari ya zo ya ajiye shi ne yake ɗaurayewa, yake ɗora daga inda ya tsaya. Tunda a lokacin Muhammadu Buhari ne ma ka san su wane ne kidnappers. Ai da kallon kalmar ma Kallon su muke a Nigerian film.
kalmar ma kalmar ma ba ta yawo.
An yi abducting, abductors ma ake cewa a lokacin, an yi abducting din wani ko an yi assassinating din wani. Amma a lokacin Muhammadu Buhari ne muka san cewa an zaka taho daga Kano zuwa Abuja za a iya kidnapping ɗinka. Muka san cewa an zaka tafi daga Zamfara zuwa Sokoto za a iya kidnapping ɗinka, ko zaka taho daga Sokoto zuwa Zamfara za a iya kidnapping ɗinka. So a lokacin Buhari ne fa mutum kana siyan taliya ₦100 ka san ka siya ta ₦700 a lokacin General Muhammadu Buhari. Tun daga nan masifar ta fara faruwa. Duk lokacin da ka jarraba mutum da yunwa, to ka sa ga zai iya aikata duk abin da baka taba tsammani ba. Idan mutum yana jin yunwa zai iya yin sata. Idan mutum yana jin yunwa zai iya zuwa je aikata fasikanci. Idan mutum yana jin yunwa zai iya aikata cin hanci da rashawa. Idan mutum yana jin yunwa zai iya zuwa je aikata wannan kidnapping din da kake yin magana. Ai ba wani abu ba ne. Mu waɗanda suke wannan kidnapping din, ai ba mu ga a zahiri mutanen mu ba ne ba. Wasu mutane ne aka yi hiring din su, aka zo aka yi musu training maybe a ɓoye, aka koya musu yadda za su yi harbi da bindiga. Irin ka irin yanzu ba za mu iya harbi da bindiga ba domin ba a koya mana ba, ba mu sanya ake yi ba. Don ni ba zan iya riƙe piston ba ma yanzu domin ban sanya ake riƙe ta ba, saboda ni da kai ba a je aka koya mana ba. Su ya aka yi suka iya? Su waye suka koyar da su? Jiragen da suke yawo a sama, Wayanda suke sakkowa ɗinnan suna kawo musu abinci da wasu abubuwa, su wayannan jiragen, waye pilot ɗin cikin jirgin? Su ne daga cikin su? Wayanda suke fito da bindigogin da abincin da suke kawo musu daji, waye ya ba su wannan damar? Shin zai iya yiwa wani jirgi ya tashi ya shigo Najeriya ba tare da hukumar da take kula da tashin jirage ta gane wannan jirgin ya shigo ba? Ya kama mun masu hankali ne, masu ilimi ne, mun je makaranta. Mutane fa su dinga gane cewa babu wani jirgi da zai yawo a sararin samaniya ba tare da wata hukuma tana nan ta san cewa wannan jirgin daga ina yake ba, me ya ɗauko. Nan zaka da an ce EFCC ta kama mutum a airport zai gudu da daloli. Ya kai ake ganewa? Ba bincike ake yi ba? Ko ka ji EFCC ko 'yan sanda suna neman wani mai laifi sun kama shi a airport ko a wani waje, ba tracking ake yi ba? Amma yanzu an kai gaba da ɗan bindiga zai yana kwance a daji zai dinga yin live a TikTok, yana gaya maka location ɗinsa, yana gaya maka cewa shi taimako ma yake yi, amma wai duk ba za ka iya tracking ɗinsa ba. Amma wallahi yanzu da wani zai zo ya zagi wani ɗan majalisar tarayya ko wani sanata, wallahi tallahi awa 24 sai kaga an kamo shi.
awa Ya sha faruwa ma.
Mun gani.
Wannan abu ne da ya sha faruwa lallai. To Allah dai yi mana gudunmuwa, kuma ya kamata dai su wa'inda ake korafin a kansu ya zama na sun wato yi abin da ya kamata. Allah yi mana magani, tunda dai kamar yadda ake faɗa abin ya zama sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma duka duka saboda yanayin lokaci a nan za mu ja wato labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin wato editocin da suka riƙe mana tasha, bakon namu a daidai wannan lokaci Hassan Ibrahim Ɗan Gida, ni Rabi'u Mahmud Kaura da na gabatar ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu. Mu zama lafiya.